Lokacin da aka saukar da Alƙur'ani da lokacin da aka farlanta azumi akwai tazara. Ba a cikin watan da aka saukar da Alƙur'ani ba a cikin aka farlanta azumi ba. Alƙur'ani ya fara sauka tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka, tun a farkon annabcinsa aka fara saukar masa da Alƙur'ani, kuma aka saukar masa da shi, aka fara saukar masa da shi a cikin watan Ramadan. Amma ba a farlanta masa azumi ba sai bayan shekaru, domin ba a farlanta azumi ba sai a shekara ta biyu bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya shekara 13 a Makka, sannan ya shekara biyu, shekara 15 ya Alƙur'ani yana sauka kafin a farlanta azumi. Saboda haka kaga Alƙur'anin da Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, sai ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Watan da za ku yi azumi shine watan Ramadan. Wannan watan da za ku yi azumi a cikin sa, ai ba a cikin sa aka saukar da Alqur'ani ba. To Allah subhanahu wataala yana gaya muku cewa wannan watan tunda an saukar da Alqur'ani a cikin sa, to duk sanda ya zagayo wannan falalar tana tare da shi. Kada ku ce a to ai wanda aka saukar da Alqur'ani a cikin sa ya riga ya wuce tun shekaru da yawa. A lokacin ma da aka farlanta Alqur'anin aka farlanta azumin an shekara 15 da wucewar saukar da Alqur'ani a cikinsa. Mu azumci watan da aka saukar da Alqur'ani a cikinsa, ai kamar watan ya riga ya wuce. To abinda Allah yake gaya mana shine wannan watan da aka saukar da Alqur'ani a cikinsa, duk sanda ya zagayo falalarsa tana nan, ba ta an yi ta ta kare ba ne. Saboda haka har gobe idan watan Ramadan ya tsaya, to wannan Ramadan din shine daidai ke mai falalar saukar da Alqur'ani a cikinsa, tunda mai a cikin irinsa ne aka saukar da Alqur'ani. Saboda haka kamar shine aka saukar da Alqur'ani a cikinsa. To wace saukarwa ce ake nufi da cewa unzila fihi alquran? Wace saukarwa ake nufi? Malamai sun yi saɓani wajen saukarwar da ake nufi. Shin ana nufin saukar da shi fi sama'id duniya, wato a sama ta kusa, ko ko saukar da shi a ciccire ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan ƙasa? Domin ya tabbata cewa an saukar da Alƙur'ani farkon karo a dunkule zuwa as-sama'id duniya, sama ta kusa, zuwa Baitul Izza. Wanda ya tabbata a cikin asar ɗin Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Ibn Jarir da waninsa suka ruwaito cewa Abdullahi dan Abbas yana cewa unzila alquran kulluhu jumlatan wahida fi lailatul qadri fi Ramadan ila as-sama'id dunya. An saukar da Alqur'ani a dunkule a daren Lailatul Qadri a sama ta kusa. Fakana Allahu idza arada an yuhditha fil ardi shay'an anzala minhu. Sannan daga baya kuma duk sanda Allah ya nufi ya kawo wani abu a ƙasa, wato a bayan ƙasa na hukunci, to sai ya saukar da wani ɓangare na Alƙur'anin hatta jama'ahu, har ya gama tattara shi a ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran sahabbai. Saboda kaga Alƙur'ani ya fara sauka dukkaninsa daga farkonsa har ƙarshensa a ila sama'id duniya a cikin daren Lailatul Qadri a cikin Ramadan. Wannan ruwaya ta Abdullahi dan Abbas ruwaya ce da malamai suka karɓi ta hannu biyu biyu, kuma an ruwaito ta daga Abdullahi dan Abbas ta hanyoyi daban-daban. A cikin waɗanda suka ruwaito ta akwai Sa'id ibn Jubair, babban almajirinsa, akwai Ikrima maulansa, akwai Miksam maulansa, suna cikin wanda suka ruwaito wannan asar din daga Abdullahi dan Abbas. Wannan labari ne na gaibu. Ba za ta yi wa Abdullahi dan Abbas kawai ya bushi iska ya faɗi wannan magana ba tare da ya ji ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin abu ne da ba zai yiwu ba mutum duk iliminsa ya ba da labarin gaibi. Wa ma kana Allahu li yutli'akum ala al-ghaibi walakin Allah yashtabi min rusulihi man yasha. Alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Saboda in ba da wahayi ba, babu wanda zai san gaibu. Don haka Abdullahi dan Abbas ba zai iya yiwa ya san gaibu ba sai abin da ya ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan labari da Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ba mu da kokonto, ba ma tantamar cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji shi, domin ba zai yiwu ya faɗe shi da gaibi ba, cewa an saukar da Alkur'ani a dunkule a sama'id duniya haka kawai da ijtihadin sa don yana Abdullahi dan Abbas, sai dan ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ibn Jarir at-Tabari ya sake fitar da wata ruwaya daga Amir ibn Shurahbil ash-Sha'bi Rahimahullahu ta'ala yake cewa balagana anna alqur'ana nazala jumlatan wahida ila sama'id dunya. Riwaya ta iso gare mu cewa alqur'ani ya sauka a dunkule a saman duniya ta farko. To daga cikin malamai akwai wanda yana ga hikimar da ta sa aka saukar da shi jumlatan wahida ila sama'id dunya shine kasancewar alqur'ani littafin Allah ne zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. To kamar ana sanar da almala'ul a'la, su ne mala'iku da suke saman mu, wannan majalisa ta mala'iku ta ƙoli, Allah yana sanar da su cewa ga wani saƙo sabo da zai aika shi zuwa ƙasa. Saboda a ba su labarin wannan. Kuma a cikin yin hakan akwai bayanin falalar shi wanda za a aiko ma da wannan alƙur'ani, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don a nuna falalarsa aka sanar da su to ga wani saƙo wanda za a tura shi ƙasa zuwa ga wanda za a tura wa shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka za su ƙara fahimtar girman ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma a ciki haka akwai falalar ta kanta al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka mu ma mun dosani wannan falalar, tunda littafin da Allah subhanahu wataala ya zaɓe mu, ya aiko annabin mu da shi, ya zama da mu ne a cikin wannan al'umma da aka aiko mu da wannan littafi, kuma littafin aka fara saukar da shi ila sama'id duniya kafin ya zo duniya. Wannan yana nuna cewa lalle al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma ce da take da falala babba a cikin sauran al'ummomi. Shi yasa ko a lahira daban muke. Saboda haka muna cikin BIP. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nas. To wal Allah shine wannan, musamman ma da Allah subhanahu wataala ya tashi saukar da shi, sai ya saukar da shi a cikin wani dare wanda shi ba dare ne mai babban al'amari. Ce Allah subhanahu wataala ya sifanta shi da cewa fiha yufraqu kullu amrin hakim. A cikin wannan daren ake budget din dukkan wani al'amari da yake cike da hikimar Ubangiji. Sau haka a daren Lailatul Qadr a lokacin ne Ubangiji subhanahu wataala yake kaddara dukkan almaqadir, ko wanda za a bawa arziki an yi kasafin abin da za a bashi a shekarar, wanda za a ƙara masa matsayi an yi bayan an riga an fitar da nashi budget din. Budget ne babu wanda zai mayar da shi. Da Allah ya yi shi shikenan. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Haka a lokacin da wanda zai mutu a shekarar da wanda za a haifa a shekarar, do a cikin wannan wata na cikin wannan dare na Lailatul Qadri, a cikin Allah subhanahu wataala yakan zartarwa da mala'iku cewa ga aikin da za a yi a wannan shekarar. Sauraka a wannan shekarar ga waɗanda za su mutu, a wannan shekarar ga waɗanda za a haifa, a wannan shekarar ga waɗanda za su yi kuɗi, a wannan ga waɗanda za su tsiyace, a wanda za su yi rashin lafiya, ga wanda za su warke. Sauraka a cikin wannan daren a ciki kuma Allah subhanahu wataala ya saukar da Alqur'ani kacokam a cikin Baitul Izza. Shine daren da Allah ce khairun min alfi shahr, daren da yafi dare 1000 wanda ba shi ba. Saboda wannan shi kansa girmama sha'anin Alqur'anin ne kansa. Shi kansa wannan yana nuna maka girman sha'anin Alqur'ani da girman sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da girman sha'anin wannan al'umma wacce ita ce za ta ribaci abin da yake cikin Alqur'ani na shari'a idan ta karɓi Alqur'anin ta riƙe shi ta yi aiki da shi. Ta yiwu akwai wasu hikimomi wanda Allah subhanahu wata'ala shi ya bar wa kansa sanin su da ya sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wannan. Saboda haka ana iya a ce anzala fihi alquran shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan wanda aka saukar da alqur'ani a cikin sa, tana yi wa a ce aka saukar da alqur'ani a cikin sa karan farko fi baitil izza fi sama'id dunya, a cikin baiti na gida na izza a saman duniya ta farko. Sannan kuma aka saukarwa da annabi, aka fara saukarwa da annabi sallallahu alaihi wasallama wannan alqur'ani a cikin Ramadan, domin annabi sallallahu alaihi wasallam an fara saukar masa da alqur'ani a cikin Ramadan. A cikin watan Ramadan Allah ya fara bashi wahayi na iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, wanda da shi ne ya zama annabi. To a cikin Ramadan ne wannan ya same shi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Allah ce lalle mu mun saukar da shi a cikin dare mai daraja ko daren daraja Ko dare mai girman lamari shine daren Lailatul Qadri. A wani guri ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, lalle mu muka saukar da shi a wani dare mai albarka. Inna kunna munzirin, lalle mu ne masu gargaɗi. Sau aka fara saukar da shi a dunkule a cikin wannan dare, sannan aka fara saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan Alqur'ani lokacin yana zama a cikin garu Hira, yana tunanin irin abin da al'ummarsa na Larabawa a lokacin suke ciki na jahiliya, yana tunanin mafitar da Allah subhanahu wata'ala zai samar musu. To a lokacin aka fara saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan Alqur'ani, sannan kuma daga baya ya ci gaba da sauka a hankali a hankali har ya cika a cikin shekara 23, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Qur'ani mun saukar da shi a rarrabe dan ka karanta wa mutane wani Alqur'ani a tsawon lokacin da ka rayu a cikin su, kuma mun sassaukar da shi saukarwa, wato Allah subhanahu wataala ya riƙa saukar da shi a hankali a hankali har ya gama cika. Don haka Alqur'ani koya ma kace ya sauka ne a cikin wato watan Ramadan, ya sauka a cikin watan Ramadan. Kuma wani aya shi yake take nuna maka cewa Lailatul Qadri tana kasancewa ne a cikin watan Ramadan, domin akwai cikin ra'ayyuka na malamai wajen tantance Lailatul Qadri, an samu waɗanda suka ce ana iya samun ta a cikin kowane wata a shekara, ana iya samun ta a Ramadan, ana iya samun ta a Shawwal, ana iya samun ta a Zulhijja, Al-Muharram, Safar, kowane wata tana iya faɗuwa a ciki. To wannan ayar tana nuna wannan ra'ayin nasu yana da rauni. Saboda me? Saboda Allah ya ce ya saukar da Alqur'ani fi Lailatul Qadr. Lailatul Qadr kuma an san a ina ciki? A cikin Ramadan. Ya saukar da Ramadan Alqur'ani a cikin Ramadan. Ramadan kuma shine yake ɗauke da Lailatul Qadr. Don haka Lailatul Qadr tana kasancewa ne a cikin Ramadan. Abinda zai ƙara ƙarfafa wannan cewa ayar tana nufin ba wai tana nufin saukar da shi sama'ud duniya kawai ba, tana nufin hatta saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam an yi shi ne a cikin watan Ramadan. Allah ce hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Shiriya ne ga mutane kuma bayanin hujjoji ne bayyanannu na shiriya, wal furqan kuma rarrabewa ne tsakanin gaskiya da ƙarya. Shiryar da mutane da amfanar da mutane da hujjojinsa bayyanannu da kuma kasancewarsa mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, wannan ba zai yiwu ba sai bayan an saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin yana sama'id duniya ba zai zama hudan linnasi ba, sai bayan ya sauka zuwa duniya, ya sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya karantar da mutane. To wanda shi yake nuna cewa saukar wadda ake nufi a nan ba kadai ana nufin saukarwa zuwa Baitul Izza ba, ana nufin hatta saukar da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kasance a Ramadan. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama aka bashi abin da zai zama hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Haka nan da Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin. Inna kunna munzirin, lalle mu mun kasance masu gargaɗi. Gargaɗi ba zai yiwu ba, ba zai tabbata ba sai idan wannan Alkur'ani ya sauka bayan ƙasa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama gargaɗi. Inda an bar shi a can a sama ta farko ba zai zama gargaɗi ba, haka sai ya zo ƙasa. To duk wanda yana nuna cewa allazi unzila fihi alquran ana nufin saukar da shi daga sama zuwa Baitul Izza zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk ayar za ta ƙunshi waɗannan ma'anoni guda biyu. Saboda haka babu korewa tsakanin ka ce an saukar da shi a Baitul Izza a Ramadan, an saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Ramadan. Duk ayar ta ƙunshi wannan.